Gwamnatin APC a Najeriya in banda bala'i ba abin da ta jawo mutane. Tun da gwamnatin jam'iyyar APC ta fara a Najeriya ake samun kurakurai, ake samun matsaloli saboda ba jama'a ba ne a gabansu.
Gwamnati ta yanzu ta bubbuɗe abubuwa, ba ku da wata matsala haka, musamman saboda irin shugabanci na gari da gwamna Mai Mala wanda kuka yi takara da shi yake bayarwa.
To ai kai ba mutumin Yobe ba ne, kuma na tabbata ka daɗe baka je Yobe ba.
Amma muna gani a shafukan sada zumunta yadda wasu 'yan jihar suke rubuta cewa sun gamsu da salon mulkinsa.
Shi salon mulki da rubutu ya danganta ga da waye kake yi, ya danganta da waye ya baka labarin, waye ya rubuta, a ina yake, meye matsayinsa.
Amma misali waɗannan kalamai ba su da nasaba da raɗaɗin faɗuwa zaɓen 2023 da mutane suka ajiye ko suka zaɓi shi gwamna Mai Mala suka ba shi tazarce?
Ai babu wani raɗaɗi. Sunana Sharif Abdullahi daga jihar Yobe. Ni ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya ne, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Yobe, zaɓen 2023.
To Alhaji, kamar yanzu wurin shekara 2 da wani abu haka da aka yi wannan zaɓe, ya kake kallon gwamnatin Mai Mala Buni ta jam'iyyar APC a jihar Yobe?
Gwamnatin Mai Mala gwamnati ce ta APC. Gwamnatin APC a Najeriya in banda bala'i ba abin da ta jawo mutane. Tun da gwamnatin jam'iyyar APC ta fara a Najeriya ake samun kurakurai, ake samun matsaloli saboda ba jama'a ba ne a gabansu. Jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda in baka taɓa testing wani jam'iyya ba kamar mutanen Yobe, to ba su san dimokuraɗiyya ba, ba su san ci gaba ba, ba su san aiki ba, ba su san abin da ya kamata ba.
To wannan zarge-zargen da kake ma ita jam'iyyar APC a jihar Yobe, ka yi magana ne a matakin ƙasa, a jihar Yobe ina wannan zargin ya fito?
To a iya sani na baya kamar shekara 30 da ya wuce, jama'a suna neman wanda zai zo ya musu abin da suke buƙata ne. Har yanzu makarantu suna koma baya. Har yanzu fannin ilimi yana ci da baya. Har yanzu harkar lafiya yana ci da baya. Har yanzu babu abin da za a ce game da infrastructure da bai kai ya taka kara ya karya ba.
To amma idan wannan zargin da kake kamar haka ne, misali wani zai ce menene ya sanya mutanen jihar Yobe suka zaɓi APC a 2015, suka sake zaɓen ta 2023 da 19 ma da 23 ɗin, har kuma misali ka rasa zaɓen nan APC ta samu nasara a 2023?
To, su mutanen Yobe Allah bai ba su dama sun ɗanɗana wata jam'iyya ba. Tun da aka kafa ta a layi ɗaya suke, a tafiya ɗaya suke. Har yanzu ba su ɗanɗana sun ji yadda ake abin nan ba, sai dai a maƙwabta. Jigawa misali sun zaɓi PDP, mun ji irin ci gaba da suka samu. Gombe maƙwabtanmu ne, sun zaɓi PDP, mun ji irin ci gaba da suka samu. Bauchi maƙwabtanmu ne, sun zaɓi PDP, mun ji irin ci gaba da suka samu. Muna fata mu ma Ubangiji Allah ya kawo mu wannan lokacin da za mu samu ci gaba.
A yanzu haka ɗin nan da ake ciki a jihar Yobe, waɗanne irin matsaloli ne ko waɗanne menene za a iya cewa su ne manyan kurakuran gwamnatin Mai Mala Buni?
Manyan kurakurai ba wani abu ba ne. Idan ka zo da niyyan ka zo mulki ne za ka mulki jama'a, mulki daban. In ka zo ka musu aiki ne, shi ma sha'aninsa daban.
In ka zo za ka yi facing ɗin, a'a ruwa ne ba su da shi, a'a ilimi ne ba su da shi, a'a masana'antu ne ba su da shi, a'a rashin aikin yi ne yake damun su. To in ka zo a gwamnatance ka yi wannan aikin, to a nan ne ake samu a yi facing a ga an yi solving ɗin wannan problem. Amma a gaskiya har yanzu babu sector ɗaya da aka ɗauka aka ga bayansa.
To amma shekara wurin 20 da wani abu mutanen jihar Yobe suna zaɓar jam'iyya ɗaya kuma ba su taɓa zaɓar jam'iyyar adawa a matsayin gwamna ba. Wannan ba ya nuna irin gamsuwa da suka yi na yadda abubuwa suke tafiya ba ne ba, shi yasa duk in an zo zaɓe suke watsi da ku 'yan adawa su ɗauki gwamnati mai ci don kada ku yi musu romon baka kamar yadda ake zargin kuna yi a wasu jihohi?
To ai kamar yadda na baka misali ne, a cikin jihohin nan da suke maƙwabtakanmu babu jihar da ta koma baya. Kuma kamar yadda na gaya ma, ita APC tun daga sama har ƙasa ne.
To amma ita ma Yobe ai ana cewa bata koma baya ba, ta ci gaba, musamman gwamnati ta yanzu ta bubbuɗe abubuwa, ba ku da wata matsala haka, musamman saboda irin shugabanci na gari da gwamna Mai Mala wanda kuka yi takara da shi yake bayarwa.
To ai kai ba mutumin Yobe ba ne, kuma na tabbata ka daɗe baka je Yobe ba.
Amma muna gani a shafukan sada zumunta yadda wasu 'yan jihar suke rubuta cewa sun gamsu da salon mulkinsa.
Shi salon mulki da rubutu ya danganta ga da waye kake yi, ya danganta da waye ya baka labarin, waye ya rubuta, a ina yake, meye matsayinsa.
Amma misali waɗannan kalamai ba su da nasaba da raɗaɗin faɗuwa zaɓen 2023 da mutane suka ajiye ko suka zaɓi shi gwamna Mai Mala suka ba shi tazarce?
Ai babu wani raɗaɗi. Abin da ya kawo mu takara, mun zo ne mu yi ƙoƙari mu sa a ci gaba a Yobe, mu tabbatar mutane sun samu sana'an yi, mu tabbatar mutane sun samu aikin yi, mu tabbatar mun shimfiɗa infrastructure a ko'ina, mu tabbatar mun sa hanyar ilimi ya inganta a duka da conventional da vocational, mu tabbatar kan cewa kiwon lafiya ya inganta, an samu likitoci.
Amma irin waɗannan alƙawura da kake yi su ne yawanci kusan 'yan siyasa suke a kusan kowane lokaci. Idan da a yau ɗin nan da muke magana kai ne gwamnan jihar Yobe, me za ka yi da zai bambanta a zahiri da ya bambanta da na Mai Mala Buni?
Idan na zama gwamna, zan sa target. Misali, zan sa iyaka abin da zan yi. Zan ce ok, to shikenan, zan ba da ruwan sha a kowane riga, a kowane ƙauye, zan gyara, zan inganta, zan canja masa matsayinsa yadda ba za a dinga barin su a lalace zuwa wani tsawon lokaci. Zan sa asibiti, zan dinga kula da shi, zan tabbatar kan cewa abin da aka kashe a zahiri an je an duba an tabbatar an yi shi. Ilimi, zan tabbatar kan cewa an kula da shi, ba a hoto ba kuma ba a takarda ba.
To yanzu ga zaɓe za a shiga shekara ta 2026, shekarar da ake sa ran za a yi yaƙin neman zaɓe a fafa gora a kuma wato shiryawa 2027. Wane tanadi kuka yi na adawa?
Shi tanadi babu wanda ya kai wayar da kan jama'a. Allah cikin ikonsa ya ba mu dama kan cewa na farko mun tsaya takara 2019, na tsaya takarar senate a zone ɗinmu. A level da na bar fatin an samu ƙaruwa a 2023, kuma za a sake samun ƙaruwa a 2027 in Allah ya so ya yarda.
To yanzu misali kamar idan aka tafi a haka, ku a misali ka tsaya takarar sanata a 2019, ka yi takarar gwamna a 2023, duka kusan ba a samu an kai ga gaci ba. 2027 za ka sake koko dai ka haƙura tunda mutanen jihar Yobe sun ce su APC ce ta yi musu daɗi?
To ai shi takara zuwa yake, kuma ko menene akwai sanadinsa. Idan Allah ya sa zan tsaya takara, zan tsaya takara. In Allah ya sa Zan ci zaɓe, zan ci zaɓe. Wannan abin na Allah ne, amma wayar da kan jama'a da kuma dimokuraɗiyya shi kuma wani abu ne, tsarinsa shi ma daban. Ana yin sa ne domin yakan kawo ci gaba. Ko ni ban samu ba, wataƙila wani zai samu wanda shi ne ya fi alheri.
Za ka ci gaba da ƙoƙarin wannan wayar da kan jama'a ɗin da kake magana a jikin jam'iyyar da kai takara ta PDP, ko yanzu ga haɗaka, tunda madugun adawa ma ya ajiye PDP ya tafi haɗakar ADC?
Ai shi ɗin ma bai ajiye ba. Ni ɗan PDP ne, har yanzu ba a samu hujja da zan bar PDP ba. Na samu hujja da zan bar PDP, wannan kuma magana daban ne. Jam'iyya daban, dimokuraɗiyya daban. Amma dai kamar yadda nake gaya ma, ita APC annoba ce a Najeriya da ta zo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.